Gyara, ya kama yawatawa da yin kama da irin ma'abuta addini, ya yi zuhuri ko kuma ya sa tuwahi irin na masu addini, irin na malamai, amma ihtiyalan ala amwalin nas, dubara ce kawai, yana yawan na aikin ne don ya ci dukiyar mutane. Fa yu'ta li ajlihi, saboda haka sai ga mutane suna ta ɗauka suna bashi, kawai shi wannan shi a kasuwancin shi. To wannan malla ya ce wa huwa ma hadha jahilun, tare da haka kuma mena na jahili ne, bai san addini ba, amma kuma sai ya kamancecce ne ya da ma'abuta mi addini, ya laba da addini, ya kama biyar garuruwa lokacin kaka, ya kama kahirtar da mutane waɗanda ba su ba da zakka. Zai ce ƙauye ga masha Allah barakallah, an sa alkibba ko babban riga, ga rawani, ga doguwar tafaha, ya ce Alaramma, cikin ƙur'ani Allah ya ce wa wailun lil mushrikina, bani da azaba sun tabbata ga mushrikai. Alaramma, su ana an mushrikai? Sai ya ce allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su ba da zakka haci, ba su ba da zakkar dawa, ba su ba da zakkar wake. Allah ya ce bani ya tabbata gare su. Don haka ya ku jama'a, ku rinka ba da zakkar dawa, ku rinka ba da zakkar hatsi, zakkar wake. Yana ta ce musu mushrikai, su kuma sai su tsorata, sai akan maka mallami hatsi, ga dawa, ga wake, sai ya tara, sai ya ce da ke ya dawo. Kuma wailul lil mushriki da daga allazina la yu'tuna zakata da ya sani, da za a tiggine shi a ce mai yayi bayanin farillan sallah, wala bai sani. Amma kuma gashi da doguwar mi tasbaha, ga alkibba, ga mi. To wannan na daga cikin mi al'aqlu biddin, da masu labawa da 'yan takardunsu akan.